إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Katsina. Afuwa, na mai da ku Katsinawa ko? Da ke nan Bauchi a wannan yammaci na Juma'a. Saboda Katsina duk sati za a ce Katsina, amma kun ji ai ban ce Kano ba. A wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, muna ƙarshen ƙissar Zulqarnain. Kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Akwai wanda ya rubuto yake tambaya game da, ina jin ko game da hada sahu ne, yake cewa shin wajen masallaci shi ma sai an daidaita shi da masallacin ne ko kuma yana zaman kansa ne? A wajen masallaci yayin da za a yi sahu, an fita wajen masallaci kuma ai ba magana a daidaita shi da masallaci, ko yana nufin cikin ƙwaryar masallaci da kuma haraban masallaci. Haraban masallaci daban, ƙwaryar masallaci kuma da abin daban. Saboda haka kowanne sahunsa zai tashi daban, ba haɗe suke ba. Na fahimci tambayar in haka yake nufi. Sai kuma ya sake cewa mutum ne ya rabu da mutum ne suka rabu da matarsa, har wato saki uku, sai suka ce saki biyu ne a tsakaninsu, alhalin uku ne. Yaya ibadarsu take? To ban san su abin ya shafa, kuma su suka ce uku biyu ne, kai kuma ka ce uku ne. Ban san da ya aka yi kai ka fahimci uku ɗin ne ba. Idan har uku ɗin ne, to su ma suka ci gaba da zama sun san cewa suna zama ne da ba na shari'a ba. In kuma ba uku ɗin ba ne, duk da dama wannan ko shari'a aka je, inda ba shaidu aka samu ƙwarara ba waɗanda a gabansu aka yi sakin adalai, to babu abin da zai tabbatar da sakin face abin da shi mijin ya furta, ko ita matar inda za ta furta wani abu ba za a aiki da maganar ta ba in ba shaidu ta kawo ba. Ballantana kuma wani can daban wanda ba shi ne mijin ba, ba shi ne matar ba. Saboda haka sai an samu shaidu. In an samu shaidu waɗanda su za su ibada shaidar cewa a gabansu an yi sakin na ɗaya, na biyu, na uku, to shi kenan waɗannan dole a raba su, kuma zamansu in sun ci gaba a haka zama suke wanda ya saba wa shari'a, cikin saban Allah suke, ba zama ne da shari'a ta yadda da shi ba. Sai kuma wanda yake magana game da gadon da aka bar musu, sun raba wani kuma ba su raba ba. Sun ce ko akwai ko kanti ne ko shaguna ne, ke cewa ana karɓar maimakon a raba sai ya zama na shagunan ana karɓar kuɗin hayansu, ana suna harkokin da ya shafi rayuwarsu da shi da kuɗin makaranta da sauransu shekara da shekaru. To hakan yayi.
Ka ka'idar gado ana so a raba shi. In sun aka raba, waɗanda za su haɗa kuma su yi wani abu sai su haɗa, sai su haɗu su yi. Amma ka a bar shi haka ba a raba ba, saboda ba wai ku ake ji ba, ‘ya'yanku da za su zo bayanku in ya zama ba a yi rabon batun aka zo za a iya samun rikici. Shi yasa Allah ta'ala ya kira gamar raba gadon da kansa, ya yi bayanin kowa ga kasansa. To da zarar mutum ya faɗi ya mutu, to dukiyarsa ta zama ta magadansa, bayan an cire abin da za a cire na bashi da abin da za a yi masa, da abin da za a yi masa sutura, da abin da za a yi masa na wasiya wanda bai wuce sulusi ba, to sauran duk ya zama na magada. To kuma kowane ɗaya daga cikin wannan magada yana da haƙƙi a cikin wannan dukiya, sai a raba ta kamar yadda Allah ta'ala ya ce a raba, kowa a bashi nashi. Sai aka bashi nashi, idan akwai waɗanda suke ganin za su ci gaba da haɗa kayansu suna tafiyar da shi tare, to sai su yi. In su dukan ma suka ce to bayan an raba kowa ya san kasansa, gashi nan a rubuce, an rubuta an bashi cewa kana da kaza, wani yana da kaza, wancan tana da kaza. To daga nan kuma idan za ku haɗa ku wani abu, kaga ko da a ce wani daga cikinku Allah ta'ala zai karɓi ransa, to ba za a zo a samu rigima da 'ya'yansa ba, tun daga kasansu nan sun sani a cikin dukiyar. Amma ba a raba ba, to wani abu ne wanda daga baya zai iya zama rikici, zamana an samu rikici a tsakanin gida ɗaya, abin da aka sani na zumunci a zo a duk lalata shi ta saboda wani abin da ya shafi gado. Shi yasa ake son a raba. Don haka yadda kuka yi din ba haka shari'a take so ba. Idan kuka raba kowa ya san rabansa, to babu laifi kuma ku iya haɗawa in za ku yi wani kasuwanci ne, in za ku yi kuma me za ku yi, sai ku haɗa bayan kowa ya san nashi kasan a ciki. Wannan shine daidai. Sai ita wannan tana tambaya ne game da jinin al'ada, take cewa tana yin kwanaki 8, daga baya kuma ya koma kwana 10, wato ya karu ya koma kwana 13 zuwa 14, sai kuma yanzu jinin ya dawo, wato ya dawo a kwanakin tsarki na 13. To shine ta ce ibadar ta azumi. To jini babu shakka zai iya wuce al'adar mace, in 8 take zai iya wucewa, ya kai 9, ya kai 10. Abinda dai aka sani ba zai cinye watan duka ba, amma zai iya kaiwa har 15 ba. To idan har tana iya, in dai har akwai alamar da take nuna cewa wannan jinin shine jininta na al'ada, to wani al'adar ta ce. Idan ta iya bambancewa kuma cewa jinin da yake zuwa mata ba al'ada ta bace, domin ya sha bamban da jinin da ta saba gani na al'ada, to wannan za ta ɗauke shi ne jini na biki, za ta yi tsarki ta ci gaba da abin da ya shafi ibadarta. Sai shi kowane yana tambaya ne game da sigogi da suke tabbatar da zihari. Idan miji ya faɗa wa matarsa, shin ya haɗa da alaƙanta ta da wani hali na mahaifiyarsa, kamar ya ce kina da haƙuri irin na umma? Sannan kuma zahari yana taƙaita ne idan an alaƙanta matar da ɓangaren sifofinta da mahaifiya, ko kuma yakan shafi dukkan wata muharrama na shi mijin? To a sigar zihari shi da yayin da mutum zai kwatanta matarsa, wato ya ce anti alayya ka zahari ummi. Su malamai suka ce ko ya faɗi wani ɓangare na jikin matarsa, ko da ba baya ya ce ba, ko ya ce hannunki ko ƙafarki ko abuna daidai yake da na mahaifiyata, ce kamar na mahaifiyata yake, wato ko kwatanta ta ta ɓangaren ya kwatanta jikinta, gangan jikinta, ko kuma ya kwatanta a wani ɓangare nata ya haramta wa kansa kamar yadda wani ɓangare na jikin mahaifiyarsa yake haramun a kansa gare shi. To wannan shine zihari, ko dai gaba ɗaya jikinta ko kuma wani ɓangare na jikinta. Saboda ai babu haramcin mace ba rabinta ne yake haramta ga mutum ba, ce hannunta ya haramta amma sauran jikinta ya halatta gare shi, babu wannan. Saboda haka in ya kwatanta wani ɓangare na jikinta da sigar haramci da na mahaifiyarsa, to wannan ba abin nan za ta zama, zai zama zihari. So kalmar zihari da aka yi amfani da shi saboda Laraba suna amfani da zahar din ne, ba wai kuma lalle sai ya zama gadon baya din ba, ko da ba gadon baya din ba ne, in dai har ya nufi Haramci da wannan. A nan kwatanta sifa ko halayya wannan baya ciki. Mutum ya ce kina da haƙuri kamar na mahaifiyata, kina da juriya kamar na mahaifiyata, ko kina da faɗa kamar na mahaifiyata, wannan ba zai shiga, ba shi ake kira zihari ba. Mutum ya kwatanta wani jiki na matarsa ya haramta wa kansa kamar yadda mahaifiyarsa take haramun gare shi, wannan shine ake kira zihari. Kuma da dama daga cikin malamai sun ce wannan kwatantawar ba wai kawai sai ya takaita ga mahaifiya kawai ba, har ma duka wata wacce take muharramiyarsa ce tahriman abadiyan, wacce ta zama haramun ce a gare shi har abada, matar da ta zama haramun ce a gare shi har abada ya aure ta, kamar mahaifiyarsa, kamar ‘yan uwan mahaifiyarsa, gwaggwansa, abin nan, ko innarsa, ko kuma ƙanwarsa, ko ‘ya'yan ƙannansa, duk waɗannan suna cikin waɗanda Allah ta'ala ya haramta masa ya aure su har abada. To inda zai kwatanta wato wani ɓangare na jikin matarsa da sunan haramci da ɓangare na waɗannan da Allah ta'ala ya haramta masa ya aure su, to haramci na har abada, to wannan ta zama ya zama zihari. Saboda haka sai ya yi kafara irin wacce ake yi ta zihari. Wannan shine maganar jumhurin malamai. Akwai waɗanda suka takaita abin ga mahaifiya kawai, saboda Ubangiji ta'ala ya ambaci mahaifiya ne kawai. Ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Sai saboda haka Ubangiji ta'ala mahaifiya ya faɗa, saboda haka in aka shigo da wadda ba mahaifiya ba aka sa ta cikin layi, to a nan an ƙetare nassi. Wannan shine ra'ayin su Ibn Hazm waɗanda suka goyi bayan su akan wannan. Amma galibin malamai sun tafi akan cewa babu bambanci tsakanin mahaifiya da kanwa da ya da kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, duk wacce take ta shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya hurrimat alaikum ummahatukum almuharramat bin nasab wa bir rida'a, duk sun shiga ciki. Saboda haka babu bambanci a nan. Amma kwatanta hali da ɗabi'a wannan babu wani abu a ciki, da ya ce kina da haƙuri kamar irin da mahaifiyata take da haƙuri, ko kina da juriya, ko kina da fushi, ko wani abu irin wannan, wannan ba a kiran shi zihari. To ina jin waɗannan dai su ne tambayoyin da za mu ansa yanzu, sai kuma gobe insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Allah ta'ala ya ce qala hadha rahmatun min rabbi. Zulqarnaini bayan ya gama gina wannan ganuwa ya ce hadha rahmatun min rabbi, wannan wata rahama ce daga ubangijina. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa. Idan alkawarin ubangijina ya zo, to zai sanya wannan wato ganuwa ta zama ta rurrushe, ta daidaita da ƙasa. Wa kana wa'du rabbi haqqan, kuma alkawarin ubangiji na ya tabbata gaskiya ne. A jiya muna magana akan yadda wasu suka ɗauki batun Zulkarnaini da cewa ba wani ba ne, wani basarake ne a ƙasar China. Wannan magana ce ta babban malami na tafsiri al'allama Muhammad Tahir ibn Ashur. Ya faɗi wannan a tafsirinsa, wanda muka ce daman sai mun zo da ƙarshe za mu yi magana a kanta. Sannan ya ce wannan gini kuma ana nufin wannan ganuwa ta China, wacce tana ɗaya daga cikin abubuwa bakwai da suka fi ban mamaki da ɗaɗɗu waɗanda da ake mamakinsu a duniya, Seven Wonders in the World. Saboda haka ce tana wannan katangar ita ce Allah ta'ala yake magana a nan. Muka ce to wannan magana kuskure ce, maganar cewa na farko wannan katanga ita ce katangar da Ubangiji ta'ala ya yi magana a cikin abin a kissar Zulkarnaini ba haka ba ne. Mun faɗi bambanci da yake tsakanin Waɗannan waccan katanga da ko wannan katanga da Zulkarnain ya gina da waccan da waɗancan sarakuna na mutanen China suka gina. Za mu ambaci wasu abin nan hadisai waɗanda su kuma za su zama martani ne ga faɗarsa cewa ba wasu ake nufi da Ya'juju wa Ma'juju ba sai Magul, wato su ne Tattarawa, mutanen Tatar ko mutanen Magul, waɗanda wasu mutane ne da suka bayyana daga gabashin China, abin nan wanda suka bayyana suka shigo cikin ƙasashe na duniya, suka riƙa cin ƙasashe da yaƙi, suka riƙa kashe-kashe da barna, zubar da jini da ta'addanci iri-iri, wanda a lokacin da al'amarinsu ya faru an firgita ƙwarai, an tsorata ƙwarai da gaske, sun kawo tashin hankali ƙwarai da gaske a duniya, da labarinsu yana da tsawo, wanda su ne suka danno suka dirka ko tun daga wancan wuri mai nisa har suka shigo ƙasashen Larabawa, har suka zo suka rushe daular khilafar Abbasiya, wacce ita ce wato khilafa ta ƙarshe wacce suka rushe ta a Baghdad, suka shiga garin Baghdad, suka yi ta'adi, suka kashe rayuka ba iyaka, maza da mata da yara, duk wani abu da suka ci karo da shi mai rai babu abin da suka bari. Suka yi ta'adi, matuƙar ta'adi, suka yi barna wanda ɗan adam bai taɓa ganin irin ta ba, wanda masana tarihi sun daɗe suna wato karanta abubuwa da aka yi a duniya na barna, amma suna cewa ba su taɓa ganin irin wannan ba. Da hatta kai Ibn al-Asir mai littafin Al-Kamil fi Tarikh, wanda shi ya halarci lokacin da aka yi abin, wato a zamaninsa abin ya faru, domin shekarar da suka shigo Baghdad ita ce shekara ta 656. To a lokacin yana da rai, ya kuma ji labari, ya gagga wasu abubuwan da suka faru a duniyar musulmi. Da ya zo ba da labarin abin da ya faru a wannan shekarar, ya ce ya daɗe yana ta tunani, yana ta wato taraddudi, yana ta kai komo ya rubuta abin da ya sani game da wannan faji'a ko kai ya rubuta. A ce ya shi sanin shi dai, a sanin shi tun kafuwar duniya, tun lokacin da Allah ta'ala ya sauko da Annabi Adam doron ƙasa har zuwa wannan lokacin, bai taɓa karanta wani abin da aka yi na ɓarna da ya kai nasu ba. Ke cewa kuma bai zaci cewa ko nan gaba za a yi wani abu kamar nasu ba. Ya ce sai dai ko ya juju wa Majuju, saboda shi ba a aƙidarsa ba su ne ya juju wa majujun ba. Ce to sai dai ko ya juju wa Majuju, ce su ma za su yi ɓarna. Amma dai shi yadda ya gani da abin da ya gani da abin da ya karanta da marubuta da suka rubuta, yake cewa shekara guda yayi yana kai komo, yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, ya rubuta ko kai ya rubuta, ya rubuta ko kai ya rubuta. Da ƙarshe da ya yanke shawarar cewa ya rubuta abin da ya sani, tunda masifa ce wacce bata bar yaron da yake cikin mahaifiyarsa ma bata bar shi ba. Za a kashe mace, a fasa cikinta, a ɗauko abin da yake cikinta shi ma a yanka shi. Saboda haka yake cewa masifa ce wa ɗan adam bai taɓa ganin irinta ba tun kafuwar duniya, in ba watakila ko nan gaba ya juju wa Majuju ba. To wannan wasu daga cikin malamai sun ce su ne ya juju wa majujun ma, kamar yadda muka ce shi Ibnu Ashur, kuma banda shi da yawa daga cikin waɗanda suka zo daga baya-baya sun riƙa fassara ya juju wa Majuju da cewa Tatar ake nufi, da cewa Magul ake nufi. Sun yi hujja da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wailul lil arab min sharrin qad iqtarab, wato ba da ya tabbata ga Larabawa da wani sharri wanda ya tunkaro su, wanda ya kusato su. Ce to kaga ai abin da yake ya faru ga Larabawa wanda ba za su manta ba shine wannan wato kutse da mutanen Tatar suka yi wa ƙasarsu, suka hambarar da shugabansu, suka hambarar da shugabancinsu, suka yanka khalifa, suka yanka duk jama'arsa, aka tarwatse, aka bar musu gari, suka yi barna irin yadda suke so. Don haka suka fassara Tatar da cewa waɗannan su ake nufi Magul. To suka fassara Ya'juju wa Ma'juj da cewa su ake nufi da Magul. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihai waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi magana game da Ya'juj wa Ma'juj. Bayan wannan aya ta yi magana akan su, haka nan aya cikin Suratul Anbiya ita ma ta yi magana akan su. To akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi magana akan su. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim Suka fitar da shi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wanda mun karanta shi jiya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala ya Adam, Allah zai ce wa annabi Adam, ya kirawo shi da sunansa ya ce ya Adamu, fa yaqulu labbaika wa sa'daika wal khairu fi yadayka, an sawarka da'a gare ka kuma alkhairi yana ga hannunka. Fa yaqulu akhrij ba'than nar, ka fito da kasan yan wuta, ka fito da yan wuta daga cikin zuriyarka. Qala annabi Adam ya ce wa ma ba'thun nar, suwaye kasan wuta daga cikin zuriyata? Qala min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'in, daga kowace dubu ka fitar da 999. Fa indahu yashibu as-saghir wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, daidai wannan lokacin ne yaro zai yi furfura, kowace mai ciki za ta barar da cikinta. Wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara, za su ga ka gama mutane suna wato layi kamar da suka sha giya, amma ba giya suka sha ba. Walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce ta tsananta. Qalu, sahabbai suka ce ya rasulullah, wa ayyuna zalikal wahid, to wane ne zai zama ɗayan da zai tafi aljanna? Cikin dubu a ce a ɗauki ɗaya kawai a kai shi aljanna, dubu abin nan 90 999 su tafi wuta, waye zai zama ɗayan? Qala, manzo Allah ya ce da su abshiru, albishirunku, fa inna minkum rajulan, a daga cikin ku mutum ɗaya kawai za a cira. Cikin dubu ɗin da ake ko 999 da ake so a tafi da su wuta, ku ɗaya ne za a ɗauka daga cikinku. Wa min ya'juj wa ma'juj alfan, amma dubu za a ɗauka daga ya'juj wa ma'juj. Sun maƙala, sai sannan manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inni arju an takunu ruba ahli aljanna, ina muku fatan ku zamo 1 bisa 4 na 'yan aljanna. Fakabbarna, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muka yi kabbara. Faqala arju an takunu thuluth ahli aljanna, ce ina fatan ku zamo ku ne 1 bisa 3 na 'yan aljanna. Fakabbarna, muka sake yin kabbara. Faqala ya ce arju an takunu nisfa ahli aljanna, ina muku fatan ku zamo rabin 'yan aljanna. Ce fakabbarna, sai muka yi kabbara. Faqala sai ya ce ma antum fin nasi illa ka sha'rati sauda fi jildi thawrin abyad, ya ce ku a cikin mutane, wato zuriyar annabi Adam alayhi salam, ku al'ummata yawan ku bai zamo ba face tamkar silin gashi ne baki a jikin farin bijimin sa, aw ka sha'ratin bayda fi jildi thawrin aswad, ko kuma kamar silin gashi ne fari a jikin fatar bijimin sa baki. To kaga wannan hadisi karara yana nuna maka cewa su dai Yajuju wa Majuju daga cikin zurriyar annabi Adam alayhi salam suke, ba wasu ne halitta ce daban ba, wanda wannan zai rushe maka tatsuniya da dama da ake yi dangane da Yajuju wa Majuju bisa tsawonsu ko faɗinsu ko gajartarsu. Su ma halittarsu irin tamu ce, kuma mutane ne daga cikin ‘'ya'yan annabi Adam alayhi salam. Wasu daga cikin masana tarihi suna jingina su da ‘'ya'yan Yafisu ɗan annabi Nuhu alayhi salam, cewa daga zurriyarsa ne, wanda cikin wannan gida na Yafisu daga nan ne Turkawa suka fito. To wannan abu na biyu da hadisi yake nuna mana, yana nuna mana al'umma ce mai yawan gaske, al'umma ce ba ƴan kaɗan ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ku za a ɗau ɗaya, amma daga cikin za a ɗau dubu. A wancan ruwaya da muka karanta jiya, inna fikum qabilatani ummatani ma kanata fi shay'in illa katharata, a cikin ku akwai kabilu ko al'umma guda biyu wanda duk inda suka shiga to sai sun shanye kowanne abin da yawansu, sai yawansu ya rufe na kowa. Saboda haka wanda yana nuna maka al'umma ce mai yawa. Da ayar da za mu karanta na gaba, wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, yamuju fi ba'd. Wasu malamai sun yi hujja da wannan aya akan nuna yawansu, to suna turmutsitsi a junansu ma saboda yawa. Zamu bar sashin su a wannan rana yana turmutsitsi a cikin sashi, ko suna gaurayuwa da sashi. To wannan hadisi ya nuna mana wannan. Sannan akwai hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi da ingantaccen isnadi a cikin littafinsa, hadisin Annawas ibn Sam'an radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake maganar sharɗan tashin alkiyama, ashratu sa'atul kubra, manya-manyan abubuwan da ɗan adam zai gani kafin alkiyama ta tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa bainama huwa kadhalika idh awha Allahu ila Isa, ana cikin haka sai Allah ta'ala ya yi wa annabi Isa alaihi salam wahayi.
Wato kaga Annabi Isa ya sauka kenan ya dawo, ya ce inni qad akhrajtu ibadan li. Allah ya ce wa Annabi Isa alayhi salam, na fito fa da wasu bayina, la yadani li ahadin biqitalihim, babu wanda yake da ƙarfin da zai iya yaki da su. Akwai wasu bayina ne na fito da su, halitta ta ce na fito da su daga inda suke tsare, kuma babu wani ɗan adam da zai iya tunkara su ya yaƙe su. Faharriz ibadiya ila tur, dan haka ka tafi da bayina ku haye kan dutsen Tur. Wa yab'athu Allahu ya'juj wa ma'juj, Allah ta'ala ya sako ya'juj wa ma'juj. Wa hum min kulli hadabin yansilun, su fito su gangaro daga kowane tudu, wato za ka gansu suna gangarowa daga ko ina. Wannan shi ma yana nuna maka yawan su. Wa hum min kulli hadabin yansilun, da gaggawa da sauri. Shi yasa wasu suka ce yana daga cikin ma wato dalilin kiransu Ya'juj wa Ma'juj din kenan. Wato daga kalmar ajja ajja tana zuwa da ma'anar asra'a, to saboda saurin da suke da shi aka kiransu Ya'juj wa Ma'juj. Akwai sunan da ba, akwai abin nan kaulin da ba wannan ba, wasu sun ce ana kiransu Ya'juj wa Ma'juj ne saboda yawan su da yadda in suka haɗu guri suke gagga suna turmutsitsiniya saboda yawa, inda Allah ya ce wa tarakna ba'dhum yawma idhin yamuju fi ba'd. Wasu suka ce kuma saboda gurin da suke da zafi, daga shi yasa aka kira su Ya'juj wa Ma'juj. Akwai maganganu daban-daban. Manzo Allah ya ci gaba da cewa fa yamurru awailuhum ala buhairati Tabariya, wani sashi nasu ya wuce ta gaban wani teku da ake kira tekun Tabariya, wanda yana cikin tsakanin abin Isra'ila da tuddan Golan, da ke ƙasar Syria, a tsakanin nan yake. Wani lake ne, wani ɗan ƙaramin kududdufi ne, teku ne wanda yana zubowa cikin Baharul Urdun ko Naharul Urdun. Sukan kira shi da Baharul Jalil, sukan ba shi wannan suna the Sea of Jalil. To sai su zo wannan teku, ko in ce wannan ƙorama ta Tabariya, fa yashrabuna ma fiha, duk su shanye ta. Sun zo wannan gaba ɗaya sai su shanye wannan kududdufin duka. Wa yamurru akhiruhum, na ƙarshen su idan ya zo, tunda za su yi jerin gwano ne sun fito suna ta gudu, to na farkon da za su zo, na farkon in suka zo, tawagar farko in suka zo duk sai su zuke ruwan. Saboda haka na ƙarshen in suka zo sai su ce fa yaquluna, sai su ce laqad kana bi hadhihi marratan ma, ai ko da nan kamar akwai ruwa, wato gurin an zuke shi har ma ya fara bushewa. Saboda haka na farko sun shanye ruwan, na ƙarshe ma ba su samu ba, sai ai ko da nan akwai ruwa. Thumma yasiruna hatta yantahu ila jabal al-khamar, sannan su ci gaba har sai sun zo wani dutse wanda yake cikin itatuwan ciyayi, su ne khamar ɗin, wato bishiyoyi ne waɗanda suke masu sarƙaƙiya, masu duhu. Wa huwa jabalu Baitul Maqdis, shine dutsen da yake Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ana nufin Palestine, ana nufin Palestine wacce Yahudawa suka mamaye, suke mulkin mallaka a ciki a yanzu. Fa yaquluna, sai su ce laqad qatalna man fil ardi, tunda daga ji annabi Allah ta'ala ya ce wa Annabi Isa alayhi salam da shi da jama'a sa su je su gudu su ɓoye, ba za su iya yakar wannan mutane ba. Don haka sun zo ba su ga kowa ba, don an gudu. To shine sai su ce mun gama kashe na doron ƙasa, halumma fallaqtum man fis sama, ku zo mu kashe wanda ke sama. Fayarmuna bi nushabihim ila sama, sai su sa kibau din su yi ta harbi sama. Fayaruddu Allahu alaihim nushabahum makhdubatan daman, sai Allah ya dawo musu da wannan kibau nasu da jini taba-taba a jiki. Wa yuhsaru nabiyullahi Isa wa ashabuhu, Allah ya tsare Annabi Isa da sahabbansa inda ya so tsare su, hatta yakuna ra'su ath-thawri li ahadihim khayran min 100 dinarin li ahadikum al-yawm, har ya zama wato kan bijimin sa a gurin ɗaya daga cikin su sai ya fi masa alkhairi, ko sai ya fi fifita shi sama da yadda zai fifita dinari 100. Wato abinci zai yi wahala, abinci zai yi wahala saboda an tsare mutane kamar musta abin nan a guri guda, su kuma sun bazu a cikin abin nan a cikin gari. Annabi Isa alayhi salam ko yana gurin da aka gudu da jama'a da dabbobi. To.
To a lokacin saboda ƙarancin abinci ya zama da mutum ya samu kan saniya kansa zai iya ba da dinari 100 a bashi ya karɓi kansa ɗaya. Fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu. Tunda za a shiga cikin tsanani, wahala ta yi wahala, abinci ya fara karanci, ya fara tsada, ya fara wahala, to sai annabi Isa alayhi salam da sahabbansa, wato da waɗanda suke tare da shi jama'arsa, sai su shiga addu'a su ta roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya kuɓutar da su daga wannan musiba. Fayursilullahu alaihim an-naghaf, sai Allah ta'ala ya aiko musu da wata tsutsa. Tsutsa ce annagaf, tsutsa ce take shiga hancin dabbobi, takan yi sanadiyar mutuwarsu. To sai Allah ya turo wa Ya'juj wa Ma'juj irin wannan tsutsa fi riqabihim, ta riƙa hawa wuyoyinsu. Fayusbihuna farsa, sai su wayi gari duk sun mutu, wato wannan tsutsar ta kashe su. Kamauti nafsin wahida, wato a lokaci guda, wato su mutu kamar mutuwar rai ɗaya. Abinda ake nufi a lokaci guda gaba ɗaya za su mutu, ba wai kaɗan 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 za su riƙa mutuwa ba. Thumma yahbitu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila al-ard, sannan annabin Allah Isa da sahabbansa su sauko daga kan dutsen Tur wanda suka ɓoye. Fala yajiduna fil ardi mawdi'a shibrin, ba za su samu daidai da ɗanin ɗai abin nan daidai da ɗani ba a ƙasa, illa mala'ahu zahamuhum wa natnuhum, face a gurin za ka ga banda maiƙo na matattun Yajuju wa Majuju da warinsu babu abin da za ka gani. Wato duk taƙi ɗaya za ka samu da man ko abin da man su, saboda sun mutu sun fara lalacewa, sai kuma warinsu. Fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu, to sai annabi Isa da sahabbansa, wato jama'arsa, al'ummarsa, sai su sake yin addu'a Allah ta'ala ya raba su kuma da wannan musiba. Gashi an kashe Yajuju wa Majuju, amma kuma ba gurin zama, ba gurin duk inda ka taka kafa Yajuju ne zaka taka, inda ka taka gawo Yajuju ne, to kaga ko gayo Yajuju aka barka da ita barka da bala'i. Saboda haka sai su sake yin addu'a, Allah ka raba mu da bala'in Yajuju, to kuma ka raba mu da gawar Yajuju. Fayursilu Allahu tayran ka'anaqil bukhti, sai Allah ta'ala ya aiko da wasu tsuntsaye kamar wuyayen raƙuma. Al-bukht shine raƙumi wanda yake da tozobi ɗin nan. To haka tsuntsaye ne manya-manya Ubangiji ta'ala zai aiko su. Fatahmiluhum, su riƙa ɗaukar gawawakin Yajuju wa Majuju, fatatrahum haythu sha Allah, suka jefar da su inda Allah ta'ala ya so su jefar da su. Thumma yursilu Allahu mataran, sannan sai Allah ta'ala ya aiko da ruwan sama. La yakunnu minhu baytu madarin wala wabar, ruwan saman da gidan wato siminti ko kuma gidan fatu na gashin dabba ba zai iya tsare wannan ruwa ba. Wato ruwa ne wanda zai shiga ko'ina da ko'ina, saboda ka mamakon ruwa ne wanda ɗan adam ya taɓa ga irinsa ba. Fa yaksilu al-ard hatta yatrukuha kazzalaqa, wannan ruwa ya ainihin ya wanke ƙasa har sai ya mayar da ita kamar madibi, wato tana haske, tana sheki. Wato Ubangiji ta'ala ya tsabtace ta daga wannan wato gawawwaki na Yajuju wa Majuju da abin da ya lalace nasu kafin a kwashe su. Thumma yuqalu lil ardi, sannan sai a ce wa ƙasa an biti samaratiki, Allah ta'ala ya umarci ƙasa cewa ta fito da 'ya'yan itatuwanta. Wa ruddi barakatiki, ki dawo da albarkarki. Abinda aka saba samu na albarkatun ƙasa a riƙa samu, amfanin gona a riƙa samu, 'ya'yan marmari su ci gaba da samuwa. Fa yawma idhin ta'kulu al'isabatu min ar-rummanati, a wannan rana za a iya samun jama'a samu wato rumman. An san rumman ai, ba mu da shi ko? Rumman yana nan kamar abin da yake girmansa bai fi girman lemun zaki ba, amma kuma 'ya'ya ne da shi. Ƙasa wanda suka je maka sun ci. To ya zama na rumman guda ɗaya, jama'a guda ɗaya za su iya haɗuwa su ci rumman ɗaya kowa ya ƙoshi saboda albarka. Ba wai rumman ɗin ne za a yi shi ƙato ba, wanda ce to wani irin girma rumman zai yi. A rumman yana nan kamar abin nan, amma albarkarsa da an kawo shi kuna ku bakwai ku goma, wanda ya bintira yana sai ku ji kawai kuna gyatsa. Wa yastadhilluna bi qihfiha, Sannan kuma su riƙa shiga wato abin nan ɗinta, a bawanta suna wannan shine yasa wasu malamai suka ce girma za ta yi, saboda bawanta za a yi inuwa da shi, za a yi inuwa da bawanta. Wa yubaraku fir risli, kuma Allah ta'ala ya sanya albarka ga nonon dabbobi, ya za musu albarka, hatta innal liqhata min al-ibli litakfi al-fi'am, har a samu dabba ɗaya mai nono idan aka tatsi nononta to zai ishi gida guda. Wato da tatsi dabba ɗaya to kowa a gidan zai sha, jama'ar gidan kowa zai sha ya ƙoshi. Wal liqhata min al-baqarati litakfi al-qabilata min an-nas, wato kuma dabba, nonon dabba ƙwaya ɗaya zai ishi kabila guda daga cikin mutane. Wal liqhata min al-ghanami takfi al-fakhdha min an-nas, sannan kuma a samu abin nan dabba wacce take da nono, ƙananan dabbobi masu nono, idan aka tatsi nonon zai ishi gida guda, wato makusanta, al-aqarib. Fa bainama hum kadhalika, to mutane na cikin irin wannan rayuwa kuma Allah ta'ala ya saukar da albarkatun ƙasa, komai ya samu, tsoro ya kau. Iz ba'atha Allahu rihan tayyiba, to sai ne Allah ta'ala ya aiko da wata iska mai daɗi, fata'khudhuhum tahta abatihim, riƙa fitowa ta ƙarƙashin abin nan hammatunsu, tana ɗaukar rayukansu. Fataqbidu ruha kulli mu'minin, ruha kulli mu'minin wa kulli muslim, ta karɓi ran kowane mu'mini, ta karɓi ran kowane musulmi. Wa yabqa shirarun nas, ya zama da ashararai ne, mutanen banza ne za su yi saura a duniya. Ya taharajuna fiha taharujal humuri, suna wato yi wa junansu barbara, mace da namiji, kamar yadda jakuna ke yi. Fa alaihim taqumu sa'a, to su ne za su yi saura alkiyama ta tashi. To wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi ne tabbatacce ingantacce, wanda ya nuna mana yadda bayyana Yajuju wa Majuju take, da yadda za ta faru, da sanda za ta faru, kuma za ta faru ne bayan saukar Annabi Isa alayhis salam. Annabi Isa kuma zai zo bayan Mahadi, bayan Dujal, don shi zai kashe Dujal, sannan zai samu Mahadi, Mahadi zai sallah a bayan Mahadi. Kaga akwai wasu manya-manya ashraqus sa'a da za su gabaci bayyanar Yajuju wa Majuj. Saboda kaga duk wannan zai rusa maka waccan maganar ta cewa magul tatar ne, tunda in tatar ne ina Annabi Isa, ina Dajjal, ina Mahadi. To sannan yana nuna cewa daga bayyanar su babu wata tazara alkiyama za ta tashi. Daga bayyanar Yajuju wa Majuju to kusan manya-manyan alamomi na abin nan sun zo ƙarshe, sauran za su zo da gaggawa kamar yadda hadisi ya nuna, kuma kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Saboda haka sauran fitowar rana da sauransu duk za su zo kuma da sauri, shi kenan alkiyama sai ta tsaya. Shi yasa za mu ga a cikin ayar da Allah ta'ala yana gama maganar Yajuju wa Majuju wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, sai ya ce wa nufikha fi suri fa jama'nahum jama'a. Saboda haka alkiyama ta zo, al'amura sun abin nan, tunda Zulkarnain yayi maganar cewa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan fatarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jama'a. Shikenan sai aka ci gaba kuma ga maganar ranar lahira, wa aradna jahannama alal kafirina arda, har zuwa ƙarshe, lil kafirina arda. Saboda haka wannan yana nuna maka kenan ba wasu mutane da sun zo sun tafi ba. Sannan da ra'ayin da za ku ji na nan gaba na wasu da suke ƙoƙarin su fassara Ya'juj wa Ma'juj da cewa su ake nufi. Haka nan Imam Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi na An-Nawas Ibn Sam'an. A cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayuqidul muslimuna min qisi Ya'juj wa Ma'juj wa nushabihim wa atrusihim 7 sinin. Musulmi za su yi shekara 7 suna hura wuta. Musulmi za su yi shekara 7 suna hura wuta daga kibiyoyinsu da masunansu da ainihin garkuwarsu da suka bari. Wato kayan faɗansu za su zama makamashi, ana ta ita sun zama itace na hura wuta. Shekara 7 za ana hura wuta. Wannan duk yana nuna maka yawansu da yawan abin da suke ɗauke da shi na makami. Imam Ahmad ya fitar da hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud a cikin Musnad ɗinsa, da yake cewa lamma kana lailatu usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a daren da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, laqiya Ibrahim wa Musa wa Isa alaihi salam, ya haɗu da Annabi Ibrahim da Musa da Annabi Isa alaihi salam.
Fatadhakaru sa'a, suka yi tattauna al'amarin tashin alkiyama, har inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraddul haditha ila Isa fa zakara qatl ad-dajjal. Suka mai da magana zuwa ga Annabi Isa, yayi maganar kashe Dajjal. Thumma qala thumma yarji'u an-nasu ila biladihim wa awtanihim, mutane kowa ya koma garuruwan su da ƙasashen su da garuruwan su. Qala fa inda zalika yakhruju ya'juj wa ma'juj, to daidai lokacin da ya'juj wa ma'juj kuma za su bayyana. Wa hum min kulli hadabin yansilun, suna gangarowa da bubbugowa daga kowane tudu. Fa yata'una biladahum, su shigo wato a garuruwan mutane. La ya'tuna ala shay'in illa ahlaku, duk abin da suka biyo ta kansa sai sun ga ƙarshen sa. Wala yamurruna ala ma'in illa sharibu, duk ruwan da suka wuce ta kansa sai sun shanye. Thumma yarji'u an-nas ilayya, mutane su dawo gun Annabi Isa alayhi salam, fa yashkunahum, su kawo kuka ga halin da suke ciki. Fa ad'ullaha alaihim fayuhlikuhum wa yumituhum, in yi addu'a Allah ya halaka su ya kashe su. Hatta tajwa al-ardu min natni rihihim, har ƙasa wato duniya ta riƙa wari, ta cika da wari saboda warin gawawwakin su. Fa yunzilu Allahu azza wa jalla al-matar fatajrufu ajsadahum hatta yaqdhifuhum fil bahr. Allah ta'ala ya saukar da ruwa ya ainihin kwashe su har ya zuba su a cikin teku. Wannan hadisi akwai magana akan ingancin sa, ya kuma saba ta wani ɓangare da hadisin da muka karanta na Annawas ibn Sam'an wanda yake cikin Muslim, da yake nuna tsuntsaye ne Allah ta'ala zai aiko ba ainihin ruwa ba. To yana daga cikin abubuwan mamaki da wasu suka kawo na cewa Dujal shine Ya'juj wa Ma'juj, wanda kuma sun abin afwan Ya'juj wa Ma'juj su ne mutanen Magul Tatar, waɗanda sun bayyana tun ƙarni na 7 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To da a ce waɗannan su ne Tatar, su ne Ya'juj, Tatar su ne Ya'juj. To da Dujal ya bayyana tun ƙarni na 7 kenan, tunda zai kasance kafin Tatar su bayyana, tunda an ce su ne Ya'juj wa Ma'juj. Kuma da Isa alayhi salam shi ma ya sauko ya kashe Dujjal tun kafin fitowar Tatar, da haka ta faru. Sannan da Saddu Zulqarnain tun a wancan lokacin da ya gama rushewa, sun ce fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa wa kana wa'du rabbi haqqan wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Da tuntuni wannan abin da Zulqarnain ya gina da tuntuni ya rushe. Da kuma awailut Tatar, farkon Tatar da za su zo, da sun shanye Buhairatu Tabariya, wanda har yanzu da ruwa yana nan, inda kuma annabi ya ce za su shanye, har na ƙarshe su zo suna cewa su zo ba samu ruwa ba, su ce aiko kamar nan da ruwa. Kuma da an tsare Annabi Isa alayhi salam da mutanensa har sun yi addu'a, Allah ta'ala ya saukar da wannan tsuntsaye sun kashe Yajuju wa Majuju. Kuma da tuntuni alkiyama ta tashi tun wajen karni 7 da suka wuce, yanzu muna karni na 15, wancan kuma a Tatar sun fito tun karni na 7. To da shikenan da tuntuni alkiyama ta tashi, saboda daga bayan bayyanar Yajuju wa Majuju ba jimawa alkiyama za ta tashi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad wanda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya hassana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma yaji'u Isa ibn Maryam fayaqtulu ad-Dajjal thumma innama huwa qiyamus sa'a. Isa alayhi salam ya bayyana ya kashe Dajjal, sannan alkiyama kuma sai tsayuwa alkiyama. To magana da tafi ta su Ibn Ashur mamaki da waɗanda suka tafi kan ra'ayinsa, maganar waɗanda su kuma suke cewa ba wasu ba ne Yajuju wa Majuju sai ƙasashen Turawa da ƙasar China, America da Rasha da sauran ƙasashen Europe su ne Turawa, abin su ne Yajuju wa Majuju. Saboda haka ga sunan sun fantsama sun shiga ko'ina. To abu ne kuma sananne, mu dai mun san cewa su Yajuju wa Majuju Alkur'ani ya gaya mana tsakaninmu da su an yi mana katanga kafin su bayyana. Shin waɗannan mutane akwai wata katanga tsakaninmu da su? Tun lokacin kafin zuwan annabi suna nan, kuma ba wata katanga. Gashi nan muna tafiya China, nan ma akwai wanda watakila sun jajje China, akwai wanda ba watakila bayan sallah zai koma China. Ba wata katanga. Allah kuma ya gaya mana ya sanya katanga, Zulkarnain ya sanya katanga tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju. Su ko waɗannan ba mu taɓa sanin wani lokaci da aka ce Akwai wannan ba, suna cakuɗe da mutane, ana tare da su, suna shigowa ƙasashenmu, muna shiga ƙasashensu. Shi yasa irin waɗannan maganganu har kullum zaka gane inda zaka gane cewa maganganu ne marasa tushe. Zaka cewa ba za su taɓa tafiya da abin da yake zahirin Alkur'ani ba, ballantana kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantacciya. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai waɗannan, akwai mutanen, akwai Turai, akwai Turawa suna nan, akwai Rumawa suna nan, mutanen China suna nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa fa su ne Yajuju ba. Inda su ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ko ga Yajujin da Allah yake faɗa, hatta idza futihat Yajuju wa Majuju, su ne waɗancan mutanen fa. Amma Annabi bai taba faɗa ba. To sai yau ne kuma hatta idza futihat Yajuju wa Majuju a ce ana nufin in aka buɗe wai abin nan, wai wannan ruwa da aka ce za su shanye shine wai man fetur. Aka ce man fetur ne wai da sun shaƙo inda man fetur yake a duniya, to za su yi dafifi su tafi can, kuma haɗa faɗa ne su yi don su riƙa kwashe man suna tafiya da shi ƙasashensu. To wai shine ruwan da aka ci Annabi ya ce za su riƙa shanyewa, man fetur ne za su shanye. To tare da cewa Annabi ya gaya mana su waɗannan in suka shanye, na farkon su zai zo, na ƙarshe, na farko zai shanye, na ƙarshe zai zo ce nan akwai abin nan yana ina. Wannan kuma man fetur duka kowa yake samu, akwai wanda ake haɗawa da na farkon da na ƙarshen, yadda ake kai su, ake kaiwa Turai, ake kai mai Turai, ake kai shi haka, ake kai shi America, haka ake kai shi ƙasashen Asiya. Kowa yana samu, babu wani ya zo ya ce ya rasa. Kuma nan Buhairatu Tsabariya aka yi magana, an faɗi wata buhaira ce, wani lake ne wanda sananne ne a tarihi, har yanzu ma yana nan, ko yanzu ka je ziyara za ka iya ganin shi. Sheikh Abdurrahman ibn Sa'di alaihi rahmatullah ya taɓa rubuta risala, ya ce Turawa ake nufi da Amerika da Yajuju wa Majuju. Ya taɓa rubuta wannan da zamanin Sarki Abdulaziz ne, ya kirawo shi ya ja kunnensa akan maganar. To tun daga lokacin bai buga littafin ba, ya zo ya yi tafsirinsa wanda muke karantawa, Tafsirul Karimin Rahman. A ciki ya zo kan ayoyin da suka yi magana kan Yajuju wa Majuju a nan Suratul Kahfi ko Suratul Anbiya, ya yi fassara su kamar yadda salaf suke fassara su, da yake nuna maka ya yi taraju'i daga wancan. Kuma har ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ya buga littafinsa, tafsirinsa, kafin rasuwarsa da shekara 5, amma bai buga wancan littafin ba, da yake nuna maka cewa ya yi taraju'i daga wannan ra'ayin na cewa ana nufin wato Turawa su ne Yajuju wa Majuju. Saboda wannan fassara cewa Turawa su ne Yajuju wa Majuju ƙoƙarin bankara ayoyin Alƙur'ani ne wanda ba su taɓa tafiya daidai ba da abin da Allah ta'ala yake nuna mana cewa su Yajuju wa Majuju ga yadda suke, min kulli hadabin yansilun. Sannan kuma kamar yadda Allah ce waqtaraba wa'dul haqq, da zarar sun zo to kuma wa'dul haqq ya matso kusa, to a lokacin kuma za a shiga tashin alkiyama ne zai zo, da kuma waɗannan daman can suna nan. Saboda haka ba magana cewa su ne ake nufi da abin nan. A dunkule, in akwai lokaci za mu wato dunkule maganganun da za su zama su ne raddi ga waɗanda suke ɗauka akan cewa Turawa ko Yajuju ma abin nan ko Magul Tatar su ne Yajuju wa Ma'juj. Za mu dunkule hujjojin kama haka. Na farko, wannan mu ce wannan ya saba wa dukkan wani nasi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Yajuju wa Ma'juj ba za su bayyana ba sai bayan saukar Annabi Isa alaihi salam da kashe Dujal. Na biyu, ya tabbata a cikin nassoshi cewa in sun fito ba dadewa za su yi ba, suna fitowa ɗan lokaci kankani ne, kamar yadda muka ji a hadisin Annabi Isa zai addu'a Allah ta'ala ya halaka su, saboda haka ba dadewa za su yi ba. Wanda kuma al'ummomi na kafirai waɗanda ake tsoron a fassara Yajuju wa Majuju da su, daman can suna nan kuma har yanzu suna nan. Abu na uku, ya tabbata Alƙur'ani da sunna a cewa ganuwar da suke wajenta tana nan za ta tsaya, ba za ta rushe ba sai lokacin da alkiyama ta matso, kamar yadda ayoyin a nan Suratul Kahfi suka nuna, haka nan a cikin Suratul Anbiya haka abin ya nuna. Sanda abin zai faru su fito, to kuma alkiyama ce dab za ta tashi. Sannan abu na huɗu, wannan maganar ya saba wa abin da Zulkarnain Ya ba da labari cewa ya sanya wa mutane tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju, ya sanya wata ganuwa babba ta ƙarfe wanda ba za su iya huda ta ba sai lokacin da alkiyama ta matso. Fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Ba cewa ƙasashen Turai ne ya saba wannan magana. Shi Zulkarnain cewa sai alkiyama ta matso, a lokacin ne za a baje wannan ganuwa wacce za ta ba wa Yajuju wa Majuju damar fitowa. Sannan abu na biyar, nasussuka sun nuna cewa idan Yajuju wa Majuju suka fito, to sauran ayoyi, sauran alamomin tashin alkiyama manya za su riƙa zuwa, za su riƙa tatabu'i ka tatabu'ul kharas, kamar yadda ka riƙe carbi kana ja ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, haka za su zo ɗaya bayan ɗaya. Kuma a umamul kufur, waɗannan al'ummomi na ƙasashen kafirai daman can suna nan a haka, kuma babu wata aya da ta bayyana bayan mun san akwai su a duniya, ba wata aya da ta zo bayan wannan. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai su, kuma bai taɓa cewa mutane su ne ya ajuju wa ma'ajuju ba. Haka nan sahabbansa ba su taɓa cewa su ne ya juju wa Majuju ba, tabi'ai ba su taɓa cewa su ne ya juju wa Majuju ba. Haka nan sauran al'umma abin da malamai magabata, taɓa samun wani malami cikin magabata ba wanda ya ce su ne ya juju wa Majuju. Abu na bakwai, ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya juju wa Majuju idan suka zo, lokaci ya kare ni, idan suka zo daidai Buhairatu Tabariya za su shanye ruwan da yake nan, wanda kuma al'ummomin kafirai ɗin nan ga sunan suna nan, kuma ga ruwan da muke sha yana nan, babu wanda ya shanye. Buhairatu Tabariya kuma tana nan. To wannan kawai in ka riƙe ya isa ya rusa maka waccan magana da ake ta yama didin ta ake yawo da ita wani lokaci, musamman 'yan boko akan ruɗe su da wannan, a ce da su ai an gano cewa ashe ma ya juju wa Majuju da Allah ya faɗa ashe mutanen China ne, su ne za su yi ta shiga ƙasashen musulmi suna cinye musu arziki, duk inda suka je to sai sun ƙwace kasuwancin ƙasar, su ne min kulli abin nan mufsiduna fil ardi da Allah ya faɗa. Akwai wanda suke fassara ayoyin da haka cewa ayan China ne da suke shiga ƙasashe ƙasashe suna karya tattalin arzikin ƙasashe suna kaiwa ƙasashen su. To wannan ba gaskiya ba ne. Abinda Alqur'ani yake nuna mana ba su ne ya juju ma juju ba, babu wata rana da aka sa mana shamaki tsakanin abin nan. Akwai wanda suke cewa ai tunda an ce ya juju wa Majuju su ma ƴan adam ne kamar mu, kuma an ce akwai wata ganuwa da aka gina tsakaninmu da su, ta yaya har zuwa yanzu ba a gano waɗannan mutane ba, tare da cewa Bature ya kewaye duniya ba inda bai sa ƙafa ba, ya yi yawo sama da ƙasa har ya je tauraron wata, ya je wata, ya je duniyar wata, ya za a yi a ce wai su har yanzu ba a gansu ba inda akwai su? To kaga a nan ƙoƙari ba yake ce ƙarya ne babu, tare da cewa Allah ya faɗa ce inda akwai su ai da ba inda Bature bai sa kafa ba. To wannan kaga rashin hankali ne da rashin sanin ikon Ubangiji da yi wa ikon Ubangiji wata iyaka. Ka duba Annabi Musa alayhi salam, kamar yadda malamai suke yi ma masu irin wannan kauli raddi, suka ce ka duba Annabi Musa alayhi salam da shi da mutanansa lokacin da suka shiga Saharar Sina. Annabi Musa alayhi salam ya ce wa mutanansa udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Yace su shiga Baitul Maqdis, suka tsaya suka yi ta daddagewa suka ki shiga, har Allah ta'ala ya sa musu tih, ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Ga su tsakaninsu da Baitul Maqdis dan taki ne, amma Allah ya batar musu da ita, suka kasa gane ta, kuma ya batar wa mutane su, babu wanda suka ci karo da shi balle su tambaye shi kai ina Baitul Maqdis, ya nuna musu. Shekara 40 ga su ga ita, Allah ya ɓoye musu ita. To sai ya kasa ɓoye maka saddo Zulqarnaini, sai kuma ya kasa ɓoye maka Yajuju wa Majuju in ya ga dama. Inda har ka yi imani da cewa Annabi Musa alaihi salam a cikin Saharar Sina ya shekara shi da mutanensa 40 kamar yadda Allah ya faɗa, sun kasa gano ƙofar da za su shiga Baitul Maqdis bayan ga ta da suna kusa da ita, ɗan taki ne kaɗai ya rage su shiga, amma ba su iya shiga ba. Allah ya batar musu da ita. To dan me zai kasa batarwa kowa yanzu a duniya inda saddu Zulkarnain yake da inda Yajuju Majuju yake, har sai lokacin idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, alkawarin Allah in ya zo hakan ta faru sannan a ga bayyana su. Mun yi imani da abin da Allah ta'ala ya faɗa alƙur'anin sa, mun yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana na ayoyin alƙiyama da ashraɗinta, mun yi imani kuma ba za mu yi jayayya ba, mun sadu da mun miƙa wuya.
Allah ta'ala ya mana da kyau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.